Kallo da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Alihsan TV tare da ni Nura Ahmad. Ga cikakkun su kamar haka. Ma'aikatar lafiya ta jihar Kano ta yi fatali da zarge-zargen da ake yi akan cibiyar killace mutane da suka kamu da cututtuka masu yaɗuwa ta 'Yar Gaya a matsayin maras tushe balantana makama. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da aka raba wa manema labarai daga sashen hulɗa da jama'a na hukumar kula da manyan asibitoci bisa umarnin ma'aikatar lafiya ta jihar Kano, tare da bayyana kafafen yada labarai a matsayin su na musanta zargin da aka yi akan cibiyar da ke Rigaya. Sanarwar ta ce labarin da wasu kafafen yada labaran yanar gizo suka rawaito cewa an rufe cibiyar killacewar kuma an kwashe kayan aiki da ke ciki tare da kashe mai gadin, inda sanarwar ta ce labarin ba gaskiya ba ne, ba shi da tushe balantana makama. Tun a kanin labaran aka yi kuskure inda aka ce ake cewa an rufe cibiyar killace mutane masu COVID-19, bayan kuma a hukumance ba a kiran cibiyar da suna Yargaya COVID-19 Center ba. A maimakon haka cibiyar killace mutane ta Yargaya ce saboda an kafa ta tun kafin bayyanar cutar COVID-19. Dan fayyace komai gwamnatin jihar Kano ta ce kafar don fayyace kuma gwamnatin jihar Kano ce ta kafa cibiyar ta 'Yar Gaya a lokacin annobar zazzaɓin Lasa domin keɓe mutanen da suka kamu da cutar a yi musu magani a wurin domin kada su yada cutar sauran ga sauran mutane, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Dangane da zargi an kashe kayan dangane da zargi an kwashe kayan aikin kuwa, sanarwar ta musanta zargin inda ta bayyana cewa kamfanin Mudassir and Brothers Textile ne ya gyara cibiyar a shekara ta 2020 a karo na biyu na COVID-19 don tallafawa gwamnatin jihar Kano a yaƙin da take yi da cutar. Kuma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje inda ya tabbatar wa mutanen jihar Kano cewa babu abin da ya lalace a cibiyar. A sanarwar da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kula da asibitoci jihar Kano Ibrahim Abdullahi ya aikowa majiyarmu, ya ce jihar Kano game da ce ba yi wa jihar Kano adalci ba game da wannan labari, kuma sun fahimci cewa hakan na da an yi shi ne da gangan saboda bata wa ma'aikatar suna da kuma haifar da hargitsi da tashin hankali a jihar Kano. To nan kuma gwamnatin jihar Kogi ta amince da aiwatar da biyan ma'aikatan jihar sabon tsarin albashi na naira 30,000. Sakataren gwamnatin jihar Mrs. Folashade Arike Ayode ita ce ta sanar da haka bayan ganawa da ƙungiyar kwadago a garin Lokoja. Mrs. Folashade ta kara da cewa tun farko an sami jinkiri a wajen aiwatar da sabon tsarin albashin sakamakon rashin ganawar da kwamitin da aka kafa kan tsarin albashin baya yi akai-akai a sabili da annobar COVID-19. Da yake jawabi, mataimakin gwamnan jihar Chief Edward Onoja ya ce abin farin ciki ne a ce gwamnati ta fara biyan ma'aikata mafi ƙarancin albashi na naira 30,000, inda ya ba ƙungiyar kwadago reshen jihar bisa dattakun da ta nuna ba tare da kaiwa ruwa rana ko tafiya yajin aiki ba. Shi ma da nasa jawabin, shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa reshen jihar Mr. Onu Edoka ya ce sun ji daɗi abin da gwamnan Yahaya Bello ya yi da shafari har sun sanar za su shiga yajin aiki, amma yanzu sun dakatar da wannan batu saboda gwamnati ta yi abin da ya dace. Tare kuma kamfanin samar da man fetur na ƙasa ya ce ya bayar da umarnin dakon mai daga manyan rumbunan da kuma sayar da shi a gidajen mai faɗin ƙasar nan ba tare da ba dare babu rana domin kawo ƙarshen matsalar da ake fuskanta a faɗin ƙasar nan. Wata sanarwa da kamfanin ya fitar ranar Talata na 15 ga watan Fabrairun shekara 2022 ya ce yana ba wa 'yan ƙasar nan tabbacin ɗaukar matakan da suka dace domin hanzarta sanar da samar da man a faɗin ƙasa baki ɗaya. Sanarwar ta ce manyan kamfanonin mai dukkaninsu masu harkar sayar da mai su ma sun kama aiki ba dare ba rana domin wadata ko'ina da albarkatar man. Kamfanin ya shawarci jama'a da su daina tururuwa zuwa sayan man saboda fargabar karancinsa, domin a cewarsa yana da sama da lita biliyan 1 ta man domin amfanin ababen hawa da manyan injina. Sanarwar ta ce masu sanya idanu na kamfanin da haɗin gwiwar jami'an tsaro sun dukufa aiki don tabbatar da raba man a faɗin ƙasa baki ɗaya.
Bugu da ƙari, sanarwar ta ce a ƙoƙarin da gwamnati a ƙoƙarin kamfanin da yake yi na tanadar da wadataccen mai a ƙasar nan, ya tsara adana man lita biliyan 2.3 domin a yanzu zuwa ƙarshen watan nan na Fabrairu, wanda hakan zai sa a samu man wadatacce fiye da kwana 30 da ake tanada don koda an shiga ƙarancin sa. Wannan kuma hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da hana ayyukan cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta kama wasu manajoji guda huɗu da wasu ma'aikatan mai guda biyu da laifin sayar da man fetur sama da farashin famfo na 165 a jihar. Hakan ya biyo bayan halin wahalar man da jama'ar Kano suka tsinci kansu a ciki, wanda ya tilasta hukumar gudanar da sumame zuwa irin waɗannan gidajen mai. Wakilinmu na da cigaban labarin. Da yake jawabi a yayin gudanar da taron manema labarai wanda a gudanar a ofishinsa, shugaban riƙo na hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da hana ayyukan cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Barista Mahmud Balarabe, ya ce an kama mutanen ne a gidajen mai daban-daban a cikin ƙwaryar birnin Kano. A cewar sa, hukumar ta samu ƙorafe-ƙorafe da dama daga wajen mazauna jihar Kano, duk da cewa ana cikin ƙarancin man fetur ɗin, wasu gidajen suna sayar da shi a tsakanin naira 200 zuwa 208 a faɗin jihar. Shugaban ya ce bisa ƙorafe-ƙorafe, hukumar ta tafi wasu gidajen mai da ke kan hanyar Ratse na gabashin Kano da na Hadejia Road, inda ta gano wasu suna sayar da man fetur ɗin akan naira 200 da kuma 200 da naira 8.
Duk inda aka zagaya, inda muka ga ana siyarwa 165, za mu tsaya mu gode musu, mu ce ku ci gaba da yin wannan, shine daidai, wannan hali ne na gari da kuke yi, kuma mun gode, ku ci gaba da sayarwa. Inda kuma muka je muka tara ana sayarwa sama da 200, akwai manajan da aka kama yana ƙoƙarin ya canja, da ya ga anti corruption sun taho, ma'aikatan mu sun taho, yana ƙoƙarin ya canja kenan, ana dab ana zuwa aka kama shi.
A yayin sumaman, ya ce an kama manajoji guda huɗu na gidajen mai, an kuma kama wani mutum ɗaya a lokacin da yake taimakawa manajan gidan man nashi wajen daidaita litar sama da naira 165. Ya ƙara da cewa ɗayan kuma ma'aikaci ne aka kama shi bayan da manajan nashi ya haura katanga ya gudu. Shugaban ya ci gaba da cewa jami'an hukumar kuma sun kama wani gidan mai ne a da suka gano cewa sun riga sun sayar da lita 18,000 kan naira 200. Sannan kuma aka ƙara gano wani gidan man da ya ajiye mai lita sama da 4,000, inda jami'an hukumar suka tilastawa ci gaba da sayarwa da jama'a man da suka ɓoye. Barista Mahmud Balarabe, wanda ya nuna ɓacin ransa kan lamarin, ya ce hukumar za ta binciki waɗanda ake zargi tare da miƙa su ga hukumomin da suka dace domin ɗaukar mataki. Ya koka kan yadda lamarin ya faru, kasancewar yadda layukan mai suka yawaita a faɗin jihar Kano, inda manajojin gidajen man suke ƙara tsawwala mutane ta hanyar sai da man sama da farashin na gwamnati da ta ƙayyade na 165.
Kuma da dai cewa mu ba ma son mu yi abu da ka sai da wani hujja. Saboda haka mutane kuma suna yawan ƙorafi a gidajen rediyo da talabijin, ana yawan kuka akan wannan matsala da take faruwa. To kuma tunda har ga yanda farashin gwamnati yake 165 ne kowace lita, to ban ga kuma dalili da zai sa wani ko wasu su ringa sayowa sama da haka ba. Tunda dai gwamnati dai sanin da muka yi ba ta ƙara farashin ainihin man fetur ba.
Ya ƙara da cewa hukumar za ta ci gaba da gudanar da aikinta har sai ta kawar da abubuwan da ba su dace ba a tsakanin mutane. Daga nan sai Barista Mahmud Balarabe ya sake jaddada aniyar hukumarsa. Daga nan sai Barista Mahmud Balarabe ya sake jaddada aniyar hukumar ƙarƙashin shugabancinsa wajen sauƙi ɗaukar mataki ga dukkanin waɗanda ke son amfani da damar su wajen matsantawa al'umma, duba da yadda rayuwa ke daɗa tsada a halin yanzu. Kwana da yawa bayan ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta tsunduma yajin aiki, takwararta ta kwalejin ilimi COEASU ta yi barazanar bin sahunta. Ranar Litinin ne dai da malaman jami'o'i suka tsunduma yajin aiki gargaɗi na tsawon sati 4 kan zargin da suke yi wa gwamnati na ƙin mutunta yarjejeniyar da suka cimma da ita a baya.
A cewar malaman kwalejojin ilimi, su ma nan da 'yan makonni masu zuwa za su kira taron majalisar zartarwarsu don tattaunawa yiwuwar tsunduma yajin aikin mutukar gwamnati ba ta yi abin da ya dace ba. Da yake yi wa 'yan jarida jawabi a Abuja ranar Talata, shugaban COEASU Smart Olubeko ya ce jan kafar da gwamnatin ke yi wajen cika musu alkawuransu ya nuna karara ilimi baya cikin alƙiblar gwamnati mai ci. Ya ce daga cikin alkawuran waɗanda wasu tun na shekarar 2009 ne, akwai batun kakaba musu tsarin biyan albashi na IPPS, IPPIS da kin fitar da kuɗaɗen bunƙasa kwalejoji da yawan su ya kai kusan naira biliyan 15 da sauran batutuwa. Ya ce duk ƙoƙarin da ƙungiyar ta yi wajen ganin harkarsu ta cimma ruwa, hakan ya ci tura. Yanzu kuma sai labarin wasanni. Dan wasan Manchester United da Portugal Cristiano Ronaldo mai shekaru 37 ya ji hankalin Paris Saint-Germain, Bayern Munich da Roma yayin da yake nazarin yiwuwar bankwana da Old Trafford a wannan kakar. Manchester City ta gabatar da tayin fam miliyan 5.5 kan dan wasan Atletico, wato winger Savio, dan wasan asalin Brazil mai shekaru 17, na kuma samun tayi daga Arsenal. Aston Villa ta shirya kashe fam miliyan 50 kan ɗan wasan tsakiya na Leicester ɗan asalin Najeriya Wilfred Ndidi mai shekara 25 da ɗan wasan Brito ɗan asalin Mali, shi ma ɗan shekara 25. West Ham ta shirya tattaunawa kaka da ɗan wasan Ingila mai buga gaba Jarrod Bowen kan sabunta kwantiragin sa domin ya haƙura da ƙungiyar Liverpool. Bayern Munich da Borussia Dortmund sun kasance na baya bayanan da suka nuna zawarcinsu kan ɗan wasan Chelsea Armando Broja mai shekara 20 wanda ke zaman aro a Southampton. Manchester United, Liverpool, Chelsea, Arsenal da Newcastle duk sun karkata kan yanayin kwantaragin Kalvin Phillips ke ciki a Leeds. Martani matashi mai shekaru 26, kwantaraginsa yanzu dai sai shekara ta 2024 za ta ƙare. Ta masu kallo da sauran mu da wannan labarin wasanni ne kuma labaran na Alisan TV na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka ya zo gare ku, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.